Alamomin da za ka gane cewa mace tana son ka, na farko, idan tana girmama ka. Shi girmamawa yana tafiya da so. Idan mace tana son ka, za ta girmama ka. You understand? Za ka ga tana jin maganarka. Ta zama very loyal. You understand? Tana jin maganarka. Idan ta yi laifi, za ta nemi ta bada haƙuri. Ko ba ta bada haƙuri ba ma, you understand? Za ta canja abin da ta yi nan. You understand? Wato tana iya jin maganarka, tana jin maganarka. Ko da ace za ta yi kuskure, amma tana jin maganarka. Tana girmama ka. Idan ka ga cewa mace ba ta girmama ka, ba ta son ka ne. You understand? Idan mace ba ta girmama ka, ba ta son ka. You understand? Saboda idan mace ba ta girmama ka, tana girmama wani. Shi girmamawa yana nan kamar iri ne, sai an dasa shi a zuciyar mace. So in ka ga mace ba ta girmama ka, to tana girmama wani. In ka ga mace ta rage girmama ka, ta fara rage son ka, ta fara son wani. Haka abun yake. Na farko kenan. Na biyu kuma, in ka ga mace tana wannan abun, tana son ka. Yanzu, you understand? In ka ga mace cewa ta zama cewa tana gaya maka wani sirrin da ya shafe ta, sirrinta, tana gaya maka wani abun da ba za ta iya gaya wa wani ba. Abun da ya shafi gidansu ko ya shafe ta, wani sirri ne amma tana iya gaya maka. Sai mace tana son ka ne za ta gaya maka sirrinta. Idan mace ba ta son ka, ba za ta gaya maka sirrinka ba. You understand? Amma ba kowa ya sani ba. In ka ga mace ba ta gaya maka sirrinta, har yanzu ba ta aminta da kai ba, amma tana gaya wa wani. Ya kamata ka san wannan, very, very important. Sannan again, idan ka ga mace ka yi wani magana, abun ba dariya ba, ka ga ta yi dariya, tana yawan murmushi ko dariya akan wani magana da ka yi mata. Kana magana za ka ga ka ba ta dariya. You understand? Kana wani taɗi za ka ga ta yi dariya, tana dariya. To alaman tana son ka ne. Idan mace ba ta son ka, ba za ta yi dariya ba. Duk abun da za ka yi ma za ka ga cewa ba ta damuwa da kai. You understand? Idan ya zama na cewa again mace tana damuwa da kai, misali ba ta gan ka ba, tana tambayan inda ka je. You understand? Tana tambayan abin da ya shafi rayuwanka. Tana bin ka, tana kishi a kanka. Because na sha gaya maka, idan mace tana kishi a kanka, tana son ka. Idan mace ba ta kishi a kanka ba, ko damuwa ba za ta yi da kai ba. In ka ga mace ba ta kishin ka, ba ta damuwa da kai, to tana kishin wani. Kishi yana tafiya da so. In mace tana kishi, za ka ga tana son ka ne. Kishi, you understand? Abu kaɗan kishi, abu kaɗan kishi. Na ƙarshe, idan ka ga cewa mace ba ta tambayan ka kuɗi sai ka ɗauka ka ba ta. Na sha gaya muku cewa idan mace tana son ka, ba ta tambaye ka ba. Because shi so yana tafiya da kunya. Because in mace tana kunyan ka, ba za ta iya tambayan ka ba sai ka ɗauka ka ba ta. In ka ga mace ta tambaye ka yau, gobe ta tambaye ka, ba ta kuma shakkan tambayan ka, in ba ka ba ta ba ma ranta zai ɓaci. To alaman ba kai take so ba. A cikin saurayinta kai ne na biyu, amma akwai wani wanda take so, kai ɗin ba ta damu da kai ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Amma maza da yawa ba su sani ba. In ka ga mace tana tambayan ka kuɗi babu kunya, to alama ya nuna cewa ba ta damu da kai ba kuma ba kai take so ba. You understand? Ba ta kunya. Ita mace wanda yake son ta tana kunya ta tambaye shi kuɗi, kar ya kalle ta a matsayin makwaɗaiciya mai kwaɗayi. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya sa mu dace.